Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaikum yan uwa musulmi. Maudu'in huɗubar mu yau ya ƙunshi abubuwa kaman guda biyu zuwa uku. Na ɗaya, akwai tarihi na wani sufi ƙuburi wadda ya fitini Ibn Taimiyya a zamaninsa akan wannan matsala da ake ciki. Har Ibn Taimiyya ya yi wani littafi mai suna Ar-Raddu alal Bakari fil Istighasati bin Nabi. To tarihinsa za mu yi, ku ji gwagwarmayar da aka yi. Ba wai don tattauna akan wannan matsalan ba ne, a ita sai mun je can ita. Sai mun je can. Abu na biyu shine makircin da aka kulla. Makircin da aka kulla shine abu na biyu. To ina ga biyu masu isa. Sai dai ina muku albishir. Abinda dan ce muku, wannan abin da aka shirya, la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Wallahi kar ku ɗauke shi sharri ne, ku ɗauka alheri ne. Wallahi ni a hange na an zo wani lokacin da da'a wannan za ta ɗaukaka sama da duk shekarun baya da ya wuce. Wato kiran da nake samu daga ƙasashen duniya, ba dan ce daga Najeriya ba, wani ma bai taɓa magana da ni ba, amma yau ya yi magana da ni. Wallahi in ka ji maganganun da mutane suke yi, mu gode ma Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
A yanzu haka akwai waɗansu dakaru da suna kan hanya. Wallahi ni na yi ta ba su baki don Allah kasu, suka ce wallahi sai sun zo. Akwai Al'ilmu Zinatul Fata Albarnawi, akwai Alkanawi, akwai Alkasim, akwai Abdullah Adam. Na ce su bari, su bari, suka ce wallahi sai sun zo. Su abin da suke cewa, idan wannan muƙabala da za a yi ta, idan da Ra'asul Jarima za a yi, ko Sharu Sale, ko Makari, to sun banni na yi da su, su ne sa'o'ina. Amma inda waɗannan ƙwarin ne wadda an sa musu motoci ma da kuɗaɗe suna gudu, to in ba su da su. Me ra'ayinku? To sai dai ku ɗan saurara ku ji. A dala ku ɗan saurara. Dala ku ɗan saurara. Ga wani abin da yake gudana yanzu, ƙila ba ku sani ba. Wani abin da yake faruwa wanda ya kamata in sanar da ku. Wallahi akwai ɗaruruwa na 'yan izala, ɗaruruwa da suka yi rantsuwa suka ce wallahi idan izala ta haɗu da 'yan ɗariƙu sufaye da suka tada wannan ƙurar, wallahi suka ce sun bata har abada. Suka ce dama su an kira su ne kan tauhidi, tunda yanzu abin ya canja, to su ma za su canja. Me ra'ayinku akan waɗannan? Akwai wani bawan Allah, ba na son in faɗi sunansa, daga tanan gabar yake, Ya bugo min waya, ina jin yau akalla ya kai sau 5. Wani lokacin ya biyo ma sai ya ji layi na busy, amma sai ya jira. Ya ce da ya ji cewa wai akwai ƙungiyar Izala, ita ma wannan zaman an yi da ita a hukumar shari'a, kuma har ta ba da wakili, musamman Izalar Jos. An gaya mu sunan wadda zai wakilce su. To wannan bawan Allah ya ɗauki waya, ya yi ƙoƙari shi. Ya ce, malam, ba zan ɓoye maka ba, ni ɗan Izala ne, amma wallahi 100% ina tare da kai. Ba munafurci, ba zagi, ina tare da kai. Ya ce wannan abin da aka faɗa in ya tabbata, to shi ma yana da shafinsa. Za a ji faman da za a yi da shi. Amma ce don yankan hanzari, don uzuri, bari ya kira shugabanninta na ƙasa ya ci. Ya kuma kira. Hasali daga cikin kiran da ya yi ma, ni ma ya sa mun yi magana ɗaya daga cikinsu. Mun yi magana sosai. Buɗan bakinsa shi ya ce wallahi su ba su da masaniya akan cewa akwai wakilinsu da dai wakilce su. Sai na ce to ga sunansa, ka san shi? Na faɗa ce ya san shi. Na ce to ka tuntuɓe shi, ka ji haka ne ko ba haka ba ne. Abu na biyu, ita ɗaya wannan ƙungiyar Izalar Kaduna, su ma an yi mitin ɗin duk da su aka yi da wakilansu, amma na ji an ɗan samu saɓani tsakaninsu. Akwai wadda ba su yadda cewa su su yi participating a wannan zama ba. To su ma an kira wani daga cikinsu, an kira, kuma duk aka kira ana bani labari. Wadda aka kira jagora ne sosai a cikinsu a nan Bauchi, duk abin da za a yi ya sani. To amma unfortunately sai rashin tsoron Allah ya saka shi ya ce wai bai san me ake ciki ba. Na ce masa wallahi ƙarya yake maka, ya sani. To sai daga baya kuma wani ya sake bugo mini daga Saudi Arabia, ya ce malam, sai ya kira mu sunan shi wannan mutumin. Ce malam, mun tattauna da shi, amma ya nuna mun ya sani. Sai na ce masa to kuma ni gashi wani bawan Allah ya ce ai magana, shi ce bai sani bai ce wallahi ya sani, ya san komai. To kun ga mai kiran kansa Ahlus sunna da siffan munafukai, wannan shine babban abin da yake cutar da mu. Me amfanin yin ƙarya? Ka sani, ka sani, baka sani, baka sani ba. Mumini baya ƙarya, mumini baya ƙarya. To yanzu ai za a je wajen muƙabalar. Su wancan da suka ce ba su sani ba, sai suka ce ko ya je wadda aka ambata ɗin ba da yawunsu ba. Sai na ce masa a'a, ai ita hukumar shari'a ba ta gayyaci ɗaiɗaikun mutane mana individual. Inda ɗaiɗaikun mutane ne akwai wanda sun fi shi ma za a gayyace su, amma shi darajar ƙungiya ya ci, kuma ƙungiya ka baku, sai da aka baku leta aka ce ku zo da tattauna. Don haka in ya zo gurin mu a wurinmu Izala ne ta zo. In ba Izala ba, in kuma ya yarda da shugabancinku, ku kira shi ku ce masa ba ku yadda ya je ba. Amma ni na san abin da yasa suke wannan, suke son su ce ba da yawunsu ba, amma ta yi a ƙasa kuma da yawunsu. Kuma biri ma ya kama da mutum. In dai ɗan ƙungiyarku ne kuma malami a ciki, na san bai isa ba, bai isa ba wannan babban al'amari da zai iya koya ɓata sunan ƙungiyar ko ya gyara ta ƙashin kansa. Hankali na bai kama ba, akwai wani abu a ƙasa. Cewan ba ku sani ba, ba da yawunku ba, ni ba gaskiya ba ne. Gaskiyar magana ni ban yadda ba. In ku ba ku sani ba, wasu sun sani ba da yawunsa ba, kuma gayyatar su aka yi ba, gayyatar su aka yi ba, ku ce aka ce ku zo za a yi haɗaka, za a yi taron dangi kamar yadda aka yi a Kano.
Kamar yadda aka yi fada a shekarun baya. Kawai shi ai kuma shari'a ma ta kira kowanne ne da sunan ƙungiyar da yake wakilta. Akwai na 'yan ɗariƙu, akwai na fada, akwai na ƙungiyar iza, duk ba individual ba ne. Individual mu muna da masu zuwa ai. Sadakan nan idan muka je wajen zaman ma ai da mu buƙaci kowa ya gabatar da kansa ya faɗi ƙungiyar da yake wakilta. Shafakalla, shafakalla. Yana ta attishawa mura. Na'am, wannan kenan. Mu fara da wannan ba'ala da ake ce masa Abul Hassan Nuruddin Aliyu bin Yaqub Al-Bakri Al-Shafi'i Al-Misri, sunansa kenan. Kun san wannan mutumi yayi zamani da Ibn Taymiyyah, amma ina suka zauna da Ibn Taymiyyah a Masar. Kun san Ibn Taymiyyah ya zauna a Masar, yayi kurkuku ma a nan. Daga baya je yayi kurkuku a Damascus, Syria, ya mutu a cikin kurkuku. To duk irin sharrin da aka yi wa Ibn Taymiyyah a Masar, da ɗaure shi da aka yi, da ƙona littafansa da aka yi, da dukansa ma da aka yi, da hannun wannan ɗan ɗariƙa Sufi Ƙuburi Albakari, su suka zuga hukuma a kansa. Kun sa aka abin da suka zuga shi akan wannan matsalar da muke tattaunawa a kanta, neman gudumawan manzon Allah. Shi ne ma Ibn Taymiyyah da ya zo yake magana a kansa, yake cewa ya amfana da ni, ya ɗabi maganganuna, ya ƙara a littafinsa, kuma ya zo ya mun raddi da shi. Har ma yake cewa akhadha kalami wasta'amalahu fi kitabihi zulman zulman ala haqqi ahlil ilmi wal ihtida. Yace saboda wannan yana kinaya da kansa, ya zalunci malamai na haƙiƙa. Kasan shi da ƙiƙi ne, shi Bakari yana da daƙiƙanci, har ma aka ce kalmominsa na Larabci akwai rakakiya a ciki. Inda mai ce ya ɗauki maganganu na da na yi a littafi da ake ce masa Asarimu Almaslul ala Shatimin Nabi, zararren takobi akan wanda ya zagi manzon Allah. Yace a wannan littafi na kare janibin manzon Allah daga ta'addancin munafukai da ire-irensu, akan duk wanda ya zagi manzon Allah hukuncinsa kisa ne. Na kawo ƙa'idodi na shari'a, ƙa'idodi na ilimi. Yace to cikin ƙa'idodi na ilimin da na kawo a cikin je kwasuwarsu, sai je ya lafta a littafinsa wai dan ya mayar min da raddi. Wadda kuma wani abun mamaki, ba dan hawan Ibn Taymiyyah da yake yi ba, wallahi malamai suka ce da ma ba san shi ba a duniya kwata-kwata. Hawan Ibn Taymiyyah da yake da galatsi, yake masa rashin kunya, shi ya kawo ka san shi. Sai sa da ya mutu ma gawarsa ba samu halatta mutane da yawa ba. Ya san yan bidi'a yawancinsu ba dukansu ba, in suka mutu sunansu ma yakan mutu. Ahlus sunna ne in sun mutu, in dai malamai ne sunansu baya mutuwa. Amma in dai dan bidi'a ne, in kaga sunansa ya wanzu sai dai a magoya bayansa in ya shahara. Amma yanzu Ibn Taymiyyah a duniya waye bai san shi ba? Duk duniya. Imam Ahmad duk duniya ko da bai san shi ba, bai san waye shi ba. Muhammad bin Abdullah akwai duk duniya wanda bai san shi ba. Ba ba duniya Afirka ba, duk duniya. Amma yanzu Ibrahim Inyas kana wuce Afirka ba, wallahi wani ma bai san shi ba. Wani ma bai san shi ba. Bai san waye Inyas ba. Sai ya ga cewa man huwa Inyasi. Bai ma san shi ba. Bai ma san ɗariƙar ta faida nasu bai sani ba.
In ka ji sunansa sai dai a magoya bayansa suna tallata shi, a gashi akan gini kuru-kuru, gashi akan falwaya, ga shi kenan. Wai da haka ne da a ɗago shi. Allah ya sauwaka. Wannan Bakar ɗin, makircin da ya yi wa Ibn Taymiyyah shine sai ya haɗa shi da shugabanni 'yan siyasa, ya haɗa su da shi, har ma yake cewa mutane sun halaka, gashi ana cin mutuncin manzon Allah, ana nakasa shi, ana zagin sa, kun ƙi yin komai. Da awam ɗinmu da sarakunanmu an ƙi yin komai. A bar mutum yana cin mutuncin manzon Allah, yana rage masa daraja, yana nakasa shi. To yayi haka, gwamnati sai ta ji, sai ta sa baki. Da aka tara malamai kafin a yi maganar muƙabala ko wani abu, sai wasu suka ce idan ya tabbata kalmomin da Ibn Taymiyyah ya yi akwai cin mutuncin manzon Allah, to ya kamata a yi masa punishment, ta'aziri. Carab sai Albakar ya ce a'a, in ya tabbata ya ci mutuncin manzon Allah to mu kashe shi za mu yi, in kuma bai ci mutuncinsa ba mu sake shi. Sai da ta kai ma wata rana a Masar, ya fiki Ibn Taymiyyah kawai ya buga masa naushi, ya yaga masa riga. Wai da ƙarfi zai ja Ibn Taymiyyah, ya ce mu je wajen shari'a, ina ƙaranka. Shi ne ɗan sanda kenan. Wai yana li alaika da'awa, li alaika da ina ƙaranka, mu je wajen shari'a. Ta mai mutum ya ce to za mu je wajen shari'a sai ka yaga mun riga, sai ka kama da ƙarfi, ai ko ai zan je ni. Ƙarshe suna tattaunawa da Ibn Taymiyyah a haka, sai waɗansu mutane suka hango Ibn Taymiyyah da shi da wannan, kawai sai suka rufe akan Albakari, shine ya fita a guje ya tsere. Bayan ya tsere, sai da ta kai ma zaman Masar ya sayar da dai. Ƙarshe kun san da waye nemi mafaka? Da Ibn Taymiyyah kuma. Ai neman mafakan ma da Ibn Taymiyyah yayi ba sau ɗaya ba ne, na sau biyu ne. Akwai lokacin da bayan ya gama zuga sarkin garinsu na Masar ɗin akan lalle ayi wani abu akan Ibn Taymiyyah, yana cin mutuncin manzon Allah, ya ce ba a istigasa da shi, ba a neman gudumawansa, ba a neman agajinsa, ai wannan naƙasa manzon Allah ne. Manzon Allah kamalarsa ba za ta cika ba har sai an nemi agajinsa da gudumawansa an shiga musiba. Kamalarsa ba za ta cika ba. Allah da ikonsa, wato Allah mai haɗa bayansa. Shi kuma sai ya tashi a masallacin sarkin garin, shi Albakari, yana nasiya, yana nasiya, sai Allah ya matsi bakinsa, sai wata kalma. Wannan kalma kuma hadisi ma ya zo da ɓangaranta, kuma sarkin yana ne wannan magana. Kalimatu haqqin inda imamin ja'irin jihad. Sarkin yana je ce ana ja'irun? Ah, to ya ga shine sarki gashi kuma gaban sa, ana ja'irun? Kala na'am. Ce to shikenan. Cewa magana ta gaskiya a wajen ja'irin shugaba jihadi ne. Sarkin yana je yanzu ni ja'iri ne? Yace eh. Kenan sarki ya haƙura, ya gama nasiharsa, ya gama wazinsa, aka yi sallah. Ana sallah da ya waiwaya ya zama akwai wani abu, ya ga cewa akwai dakaru da suke so su kama shi, kawai sai barke a guje, kasansu da tsoro. Bayan ya barke a guje, aka sa a nemo shi. Abin mamaki, kusa da wajen Ibn Taymiyyah kuma zo ke neman mafaka.
Kuma Ibn Taymiyyah ya bashi mafaka, har ma ya roƙi sarkin ciwon a yafe masa abin da yi. A lokacin ne ma almajiran Ibn Taymiyyah a Masar suka ce masa, a'a malam, mutumin nan ya ma sharri, ya haɗa ka da jahilai, ya haɗa ka da hukuma, ya ga abin da duk aka yi maka ta sanadiyarsa don hasada irin tasa, mu ba mu yadda ba. Sai Ibn Taymiyyah ce musu, to ɗayan uku, haƙƙin nan ko ya zama nawa, ko ya zama naku, ko ya zama na Allah. In dai abin da ya mun ne, to haƙƙin ba zai fita ɗayan uku ba. Idan nawa ne, ni na yafe. In dai nawa ne, ni na yafe. Idan kuma na Allah ne, to bani da hannu a ciki, kuma ba ku da hannu a ciki. In Allah ya ga dama ya yafe masa, in ya ga dama ya kama shi. Ka je Ibn Taymiyyah. Anya mu za mu iya irin nasa na Bilal? Anya. Malam Bilal, anya. Mutumin ya naushe ka, ya yaga ma riga, ya haɗa ka da gwamna, ya haɗa ka da sarki, duk cikin sauƙi ka lokaci ka yafe. Anya dafi ya haka Bilal? To da ku ya masa dai da kuta ku yafe ba kenan. In ai ba ku yafe ba kenan. Shikenan ce to idan kuma haƙƙin naku ne, to da bai kamata ku zo ku gaya mun ba, ku nemi fatawata. Inda haƙƙin naku ne, ku je ku yi abin da kuka ga dama, bai shafe ni ba. Haka almajiran Taimiyya suka shiru, ba ce komai, suka ƙyale shi, suka ce haƙƙin ba namu ba ne, naka ne, tunda ka yafe shi kenan. Ta wani Albakar ɗin nan sufi ne, ɗan ɗariƙa ne, amma shi ɗariƙarsa bai yadda da alhulul wal ittihad ba, wato wahdatul wujud. Sai ya sa ma shi a wurinsa Ibn al-Arabi as-Sufi, wanda sufayen yau suke girmama shi, shi a wurinsa ma kafiri ne, ya kafurta shi. Nan sun daidaita da Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ma ya ce kafiri ne Ibn al-Arabi. Dan shine yake cewa wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna wa mallahu illa rahimun fi kanisati. Yace da karnuka da aladu ma duk alloli ne. Allah ma kansa yana bauta ne a cikin inda nake coci na, inda nake ibada na, Allah ma da kansa. Alaka Ibn al-Arabi kai da yawa malaman musulunci sun ce Ibn al-Arabi kafiri ne, don shi a wurin saya da Allah yana sauka a jikin mutum ya narke. Kaga wannan aqida ce ta Kiristanci aka shigo da ita ina musulunci. Ka shigo da ita musulunci. To shi bai yarda da shi ba, amma ya yarda da bautan kabari sosai kuwa. Shi yasa ake ce masa kuburi ai. Ya yarda cewa waliyai ko sun mutu suna da tasiri, suna yawo cikin al'umma, suna biya mutane bukatunsu. Yana da wannan aqidar. Qabla al-maut wa ba'da al-maut, yana da wannan aqida din. Shi al-Bakri. To Ibn Taymiyyah ya sha wahala ƙwarai ƙwarai da gaske da shi. Ya sha wahala, ya masa sharri da baki, ya masa sharri a aikace, kaulan wa fi'lan. Sai sa duk malaman tarihi da wanda suke magana akan wanda suke adawa da Ibn Taymiyyah sai ya ce maka al-Bakri sufi ne kuburi, sufi ne kuburi. Shi ya dinga zuga hukuma, ya dinga zuga jahilai cewa Ibn Taymiyyah ya ci mutuncin, ya rage manzo Allah daraja, saboda bai yarda cewa in an zo an shiga musiba a kira manzon Allah ba. Ya dinga kawo shubuhat. Wannan shubuhat din ba dan kawo su a nan ba, mai yiwa waɗannan masu suke kawowa. Ka zan ba za ka ɗauki makaminka ka bewa abokin gabanka ba, sai sun kawo su musu raga-raga. Shubuhat a matsayin dalili. Wasu hadisan ma na ƙarya, wasu ba su da isnadi, ba isnadi.
Kuma al-isnadu min ad-dini, walau al-isnad da qala man sha'a ma sha'a fil islam. Al-isnadu dinuna. Me bambanci mu da addinin Kirista? Isnadi chain, an wani, an wani, an wani har ga manzon Allah. Amma su kawai da kaga abu kawai kala Rasulullahi shikenan, kawai ka zo ka baza mu kala Rasulullahi, ba san daga waye jiyo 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 har wajen manzon Allah ba, shikenan kala Rasulullahi. Eh, haka ne kowa ma dai yau manzon Allah ƙarya ai. Kowa dai yau manzon Allah ƙarya. So Albakari ya cutar a matsala ta istigasa, wadda kuma gobe akan ta zamu yi muƙabala. Al-istigasa, neman gudumawa, neman agajin wani wadda ba Allah ba akan abin da ko ba zai iya ba, balle ma kuma akan ya mutu ma. Kai in a ba ku taka mun birki? Ya rabu ba ku taka mun birki ba. Manzo Allah ya zo ya sallan azhar raka'a biyar. Sai wani sahabi ya ce masa, ya Rasulullah, hadisi yana cikin Sahih Muslim. Shin an samu canji ne a musulunci? Nin sallan nan an samu ƙari ne daga raka'a huɗu ta koma biyar? Ya manzo Allah ce, me ka gani? Yace raka'a biyar kai mana. Sai manzo Allah ce, inna ma ana basharun mithlukum an saka ma sauna fa idza nasitu fadhakkiruni. Manzo Allah ce, ni mutum ne kaman ku, ina mantuwa kamar da kuke mantuwa, idan na yi mantuwa ku tunatar da ni, ku ce subhanallahi, sai in dawo. To sai yasa nace ni ma in na manta, limaza la tuzakkiruni? O gane ba ne. So a nan abin da ke son yi kare a daidai wannan nukta bayan ɗan gajeren kisan wannan kuburi sufi shine ku sani duniyar musulmi, musamman duniyar mu ta Najeriya, sufaye sun mana tsiya. Ka san tsaye da suka yi mana? Suka yi tasaribin aƙidarsu. Ka san tasaribi? Shigarwa, kutse. Suka mana kutsen aƙidarsu ta sufanci. Wala yawanci mutane ba su sani ba. Daga cikin aƙidarsu, irin abin da ake nema wurin Allah za a iya neman su wajen manzon Allah. Hatta kai ma a ƙasan nan za ka ji mabaraci yana cewa a bashi don annabi, a bashi don annabi, ba fa don Allah ba fa, don annabi. Kai a nan ƙasar ne ma za ka ji in ka ba da sadaka wa mabaraci zai ci Allah ya kai gaban annabi. Allah ne ho mai kaiwa. Inna lillahi wa yanzu da Allah da annabi nan waye babba? Wai Allah ya kai gaban annabi, Allah ne ba zai ɗauka ya kai. Yanzu Allah ne kenan dan aika ko ka bashi aika ya ɗauka kai gaban annabi. Yanzu Allah mai wannan magana ya san waye Allah? Wallahi bai sani ba, wallahi bai sani ba, wallahi bai sani ba. Ɗazun nan wani ɗan Nijar nake jin wani audience ya ce wallahi a Yamai, Yame ta ba Yaman ba fa, Yamai ta Nijar. Ya ce wallahi akwai mutumin da ya samu suke magana da shi, ina jin kuma matashi ne, ya ce wallahi abin da ya ji yana faɗa da cewa shin wai da Annabi Muhammadu da Allah kan waye babba ne? Wala kuma iya kan gaskiyansa ne. Ce wallahi, ce waye babba ne da Allah da Annabi Muhammadu? Shi bai san babba ba, bai san wanda yayi wani ba. Ah, to halin fa da muke ciki kenan. Ba a san bambancin Allah da manzon Allah ba, ba a san me ake nasabta ma Allah ba, ba a san me ake nasabta ma manzon Allah ba. Su a wurin su wai komai na Allah na annabi ne, ba haka suke faɗa ba ne? Komai na Allah na annabi ne, ka Allah na annabi ne. In ana sujada ma Allah, annabi ma za a yi masa. In ana roƙon Allah, annabi ma za a roƙe shi, za a roƙe shi. In Allah ya san gaibu, annabi ma ya san gaibu. In Allah baya mutuwa, annabi ma baya mutuwa. In Allah ba mutum ba ne, annabi ma ba mutum ba ne.
Ko ba su suka shigo da wannan tsiyar ba ne? Su waye? Ba yi waɗannan 'yan ɗarikun ba ne? Ba aƙidar su bace? Wallahi a cikin aƙidar su manzo Allah har yanzu yana yawo cikin al'umma. Su waye suka sako mana suke cewa annabi ya faku? In ka ce annabi ya mutu, ce a ya faku dai. Wallahi aqidar su ce, aqidar su fa ce. Suka karyata Qur'ani, suka karyata ayoyi, suka ce annabi bai mutu ba, ya faku ne. Ana nan ana ganin sa kuma yana ziyara gidan shehunai. Kai ba gidan shehunai ba ma, wata shashasha ma ta fito ta faɗa a Nijar da Najeriya, an samu shashashe wai ta sayida ta ce da rana ma manzo Allah yana kawo mata ziyara. Yanzu Allah wannan wani irin walakanci ne. A'a ba wannan ba ne kai kuwa, ba wannan ba ne, ba na zule dai ne ba ne. Haba malam, wannan kaje ka duba sai mun raka'a biyar yayi, ba na zule dai ne ba ne, hadisan biyu ne. Shi ya ɗauko da na zule dai ne wanda har manzo Allah bayan ya gama ya zo ya dafa bishiya, ba wannan ba ne. Kaje ka duba sai musul. So su suka shigo mana da wannan, suka yi mata tasribi ba mu sani ba. Amma su gari ya waye ana rarrabe tsakanin aya da tsakuwa. Waye Allah, waye manzon Allah, wa ake roƙo, waye ba a roƙo, wa yake gafara, wa yake azurtawa, wa yake kashewa, wa yake sa lafiya. Manzo Allah yana ɗaya daga cikin wannan? A ƙasar nan ne ba aka cusa mana ya ce manzo mijin Amina ga mu gare ka, in ba kai ba ba mu da kowa sai kai, baka da kowa sai manzo Allah. To Allah kuma ba a ina ka ajiye shi, me ka rage masa? Kafin aihuwan manzon Allah, al'ummomin da aka dinga yi shekaru biliyoyi banda Allah ba da sani, su kuma wa suka riƙe? Wa suka riƙe? Kafin a haifi mahaifinsa ma Abdullahi da mahaifiyarsa Amina, al'ummomin baya waye wa suke kira, wa yake agajinsu? A'a, ku ce manzon Allah, ku ce manzon Allah ne, dan kafircin ku ya tabbata. Allah ne batun azal yake nan. Azal shi ne lokacin da baya da babu farko, shi ne ake ce azal. Abad kuma shi ne lokaci na gaba wanda baya da ƙarshe. To Allah tun azal yana nan kuma har abada yana nan. Banda Allah ba mai wannan siffar. Duk wani halittacce akwai lokacin da babu shi, ko da mala'ika ne. Kai sama da ƙasa da akwai ta, ruwan nan da akwai shi. Inna lillahi wa inna Allah ka azurta mu da aqida kyakkyawa. Wallahi sufaye sun cutar da mu. Aqidunsu na kafurci suka watso mana, ba da sani ba, ba da sani ba, ba da sani ba. An yi duniya da lahira don manzon Allah. Waye faɗa haka? Waye faɗa haka? Su ba inda Allah ya taɓa faɗa ce yayi duniya da lahira don manzon Allah. Shi yayi duniya ne don a bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Allah ce ban halicci mutum da dan da aljanna na kawo su duniya sai don su bauta mini. Ba inda Allah ya ce yayi duniya da lahira don manzon Allah, babu. Duk karatun ka ba za ka gani ba. Amma gashi ana faɗa har ya zama ma wani yayi ne ma. Dan gatan Allah wanda aka yi duniya da lahira domin sa. Shi annabi ya gaya maka haka ko Allah ya faɗa? Ina ya faɗa haka? Ina ya faɗa haka? Duk aƙidunsu ne na kafurci ake ta shiga mana da su. A ƙaryata Ƙur'ani, a ƙaryata Allah, a ƙaryata manzon Allah ma shi da kansa. Shine wani bawan Allah yake cewa idan wannan al'umma malamanta ko awam ɗinta suka lalace, to sai suka yi kama da Kirista. Ka san ta kama da Kirista? Annabi Isa ya ce shi bawan Allah ne. Suka ce a ƙarya kake. Cikan girmama ka mu a wurin ne ce kai dan Allah ne.
Ba haka suka faɗa ba? Amma shi ya ce qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani, suka ce ƙarya kake. Mu a wurin mu cikan girmama ka, Jesus is the son of God. Yace to duk musulman, duk wani musulmi kuma da manzon Allah ya ce ba a neman gudumawa na, ya ce a mu a wurin mu cikan girmama ka shine mu nemi gudumawanka. Yace to bai da bambanci da waɗancan. To ai su yanzu suna ganin cikan girmama manzon Allah shine kace shi ma yana bayarwa, shi ma na hanawa, shi ma ana neman taimakon sa, ana neman agajin sa, ana neman gudumawa. Don kai haka to cikan girmama manzon Allah kenan. In ka rage wannan to ka naƙasa shi. Ba haka ba ne? A haka kuma ta'aziman lahu, wa girmama manzon Allah ne. Ka duba irin wannan guluwi, wai kuma girmama manzon Allah ne. Ah, to dama asalin al'ummomi ma da suka bata a baya, me matsalar su ne? Alguluwu fi salihina, wuce iyaka a wajen nagartattun bayin Allah na ƙwarai. Ah, mutanen Annabi Nuhu, Wudda, Suwa'a, Yagutha, Ya'uka, Nasar. Wallahi Buhari ya ruwaito cewa duk mutanen kirki ne, amma kaga a kansu wa qad adallu kathira, miliyoyin mutane sai da suka bata. Aka je ana roƙonsu, aka bar Allah, aka mai da su Allah. Wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'a wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasara wa qad adallu kathira. Ko ba shi ba ne? Da sunan girmama su, a ɗauki siffan Allah a ba su abin da ba a yi wa kowa sai Allah, a yi musu, a yi musu. Akan haka aka dinga dukan Annabi Nuhu, aka dinga ci masa mutunci, har ya ɗaya tsammani cewa waɗannan kafirai ba za su yi imani ba. Ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Yace Allah duk halakar da duk wani kafiri a halakar da shi, kowa da kowa. Ce wala ba wadansu aifa sai kafiri fajiri. To duk yaron da ya taso wannan mummunan aqida ake cusa masa ita, cewa akwai wani matashi sunansa Nuhu mai sabon addini, kar ka yarda da shi, zai batar da kai. Kowane yaro sai tashi a kafiri, ɗa kafiri, uba kafiri, jika kafiri, ta taɓa kunne kafiri. Dan ya ce Allah duk halakar da su. Allah kuma ya amsa addu'an sa, aka ruwan tufa da duk aka halakar da duniya, ba wanda ya tsiyar sai wanda ke cikin wannan jirgin, ko dabba ce wanda ba ta cikin jirgin nan ta halaka saboda shirka, saboda shirka, saboda shirka. To yanzu mun koma abin da ake cewa waqtul gurba. Waqtul gurba, nahanu fi zamanil gurba, kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallama, ba da al-islamu gariban wa sayudu gariban kama fatuba. A'a, ai baka bani na karisa ba. Bada al-islamu gariban wa sayudu gariban kama ba da fatuba lil guraba. Manzo ce musulunci ya zo a idon mutane a Makka a matsayin bako ne, matsayin bako ne. Ya zo da aƙidu na musulunci, ba a neman taimakon kowa akan abin da ba zai iya ba sai Allah, ba a neman agajin kowa, ba a kiran kowa, ba a bauta ma kowa. Suka ce wannan sabo ne. Aja alal alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu Muhammadu, duk allolin nan duk ka ce a yi fakin ɗinsu a gefe sai Allahnka kawai. Wato Lata bai da matsayi ko Manata bai da matsayi ko Uzza ba matsayi ko Manata ita ba ma bata da matsayi, Allahnka kawai. To mu mata waje ma same na bi haza fi abaina al-awwal, mu mata wajen wannan wajen iyayenmu. Duk abin da aka yi kai mu mun kafurce maka, inda wannan aqida ba za mu yarda da ita ba. Manzo Allah ce to addinin musulunci ya zo bako, ya ce da sanar sun dai koma bako. To yanzu muna cikin bakuncin ne. Na hannu fi zamanin gurba. Wai musulmi yana sallah, wai har ka ce masa in ka shiga musiba ba ruwanka da kowa, ko annabi ne sai Allah, wai kuma wannan kalma ta zama baƙuwa. Ta yake nan mushrikan Maka ai sun yi ƙoƙari su ma, tunda su ba sa ma sallah, Ba su ma yarda da Qur'anin ba, ba su ma yarda da manzon Allah ba, ba su yarda da sallan ba, ba su yarda da musuluncin ba, ba su ma su ji son kalma, amma wani mai sallah ne ba, saboda an bata masa aqida, bai samu karantarwa ba, an bata masa aqida yau da gobe. Su suka mamaye ƙasar nan, suka ci karansu babu baka sufa ya ƙasar nan shekara da shekaru, ba karantarwa, ba tauhidi, ba aqida. Duk abin da suka yayi mo a littafan sai zo watsa cikin al'umma. Abin da suka dinga yi mana kenan. To amma wai har yanzu kuma wai suna da tasiri, wai ba sa son a faɗa. Kun makara, wallahi kun makara, ku yi haƙuri kawai. Wallahi ko almajiranmu da muka kinkishe yanzu, wallahi sun isa su gallabe ku. Mun kinkishe, mun yi koyi, mun kinkishe, mun yaye. Suna nan dubbai wallahi sun da su bullo a makarantu. Ka je Madina, ka je Jami'atul Ummul Qura a Makka, ka je Malaysia, ka je Pakistan, ka je India, ka ga suwa suke karatu a wurin, ko me suke karantawa. Hatta Pakistan akwai Islami, akwai abin Islamic University, akwai makarantu na Islamic. Ba je Pakistan karatu ake ta yi ba dare ba rana. Kuma na zo su yaƙi wannan shirkar, za su zo su yaƙe ta. Ko bayan ranmu da ku gani, wanda Allah ya bashi ne kusan kwana zai gani, zai ba da labari. Wallahi wannan shirkan ba inda za ta je yanzu. Da ana yi wa mutane uzuri da jahilci ba a sani ba. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ce ba ma yi al'umma azaba sai mun aiko mai gargaɗi. To mai gargaɗin ya zo, gashi mun yi, muna kuma kai, mun kuma ba da rayuwarmu a wannan tafiyar. Gargaɗi haka da mu ta yi, haka da mu ta yi. Ba gama da wannan ba ga wannan, ba gama da wannan ba, kullum fa kenan. To ya da mu kiba ma? Yaushe ma muka zauna muka ci abincin ma ya kwanta a jikin mu da za mu yi kiba? Wai wani ya ce kai baka zuwa kaman kadan gadan ce, to ai haka ne. Yaushe muka zauna muka ci abincin? Kana cikin cin abinci ka ji wani mulhidi can ya barke, ya tono wata tsiyar. Kana ji dan fim ya bullo, wani mulhidi wasu ya bullo, wani dan shiya ya bullo, wani to da wala ka ji? In kai shiru Allah ya kama ka. Wallahi kai shiru Allah ya kama ka. Malala ce idan barna ta bayyana ban ƙasa, wanda ya san barnan malami ki ne shiru, Allah ya tsine masa albarka. Wallahi dole yi magana, dole ne. Abinda annaba suka yi kenan, wasu aka kashe su. Duba tafsir Ibn Kasir, Yahuda sun kashe annabi daidai sama da 40 annabawa. Wani a turo wannan su kashe, a turo wannan su kashe, kuma Allah bai daina turowan ba. Su annabawan ya zama jarrabawa a gare su, suka tafi aljanna. Su kafirai da suka kashe su jarrabawa ga suka tafi wuta. Kuma yanzu kowa yana gidansa, kowa yana gidansa, kuma ba dawowa. In daɗi daɗi, in wahala wahala. Ko kana can, suna can. Za ka mutane gyara aƙidanku. Malana kana ta ɗaga hannu a gurguje. Ka san ba akwai topic ɗaya da ya rage ban yi magana kansa ba. Makircin da aka kulla, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Ci gaba.
Malam, Ubangiji Allah ya saka maka da
Amin. Addu'an da ake ta mun kenan a duniya yanzu. Allah ka karɓi addu'an nan da ake mini. Allah kuma ka bani ikhlasi, ka sa na yi don Allah ba da wata manufa ba. Ci gaba.
Wannan shi ke tabbatar mana cewa muna kan gaskiya, muna kan daidai. An zo da hidiman Boko Haramun, Allah Ubangiji ya yi sanadi, kai sanadin tsamo rayukan al'umma dubbai daga cikin wannan al'amari. Yanzu tun da kake da a wannan akan tauhidi ne, ka shasha magana a nan sama da shekara 10 da fara zuwa na nan gurin, ba lokacin da baka magana akan tauhidi da kaɗai ta Allah, kuma kana kira ga malamai da su tsaya su karantar da tauhidi saboda guje ma irin wannan lokacin, amma wasu ba su ankara don haka.
Wallahi na ji wani malami ma shi ma ji abin da ka faɗan nan, ya ce wallahi da manzon Allah zai dawo. Kun ga wannan mutane, wallahi shi dai fara yakansu, domin duk abin da ya gina suke rusawa. Manzon Allah ya yi iya ƙoƙarin sa toshe duk wata ƙofar shirka, duk wata ƙofar shirka da manzon Allah ya ƙoƙarin kashe ta. Aka ce masa ya mani alamu ma fi gadin, ya wanda ya san abin da ya gobe nan take ce a'a, la ya alamu ma fi gadin illa Allah, ba wanda ya san abin da ya gobe sai Allah. Ya toshe. Aka ce masa ya sayyidana wa ibn sayyidina, ya ce la la, sayyiduna huwa Allah. Ka duba sayyiduna ba ka ce ya shugaba mai dan shugaba, ce a Allah shine shugaban mu. Ko ba ku gane ba ne? Wani ya zo yana neman gudawa sai ce a ba neman gudumawa na da Allah ake nema. Ba neman gudumawa na. Ba neman gudumawa na. Wani ya zo ya faɗi masa, Ma'azum da Jabal ya ce a'a ba a faɗuwa mini. Ya ce da dan law kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha min azami haqqihi alaiha. Manzo ce da dan umurci wani ya faɗi ma wani ya masa sujada, da na sa mace ta faɗi wa mijinta saboda haƙƙinsa da yake kanta. Amma ce tashi ya hana a masa a faɗi masa. A'a, wannan ai bai shafi wancan ba, kai ko da Allah bai shafi wancan ba. Anas sahabin manzon Allah ya ce in muna zaune a ƙofar gidan manzon Allah, duk duniya ba wadda muke sha'awar mu ga ya bullo mana kamar manzon Allah, amma in ya zo ba ma tashi. Me yasa ba sa tashi? Me yasa? Ya hana su. A'a, ya hana su mana. Ce shi ba tashi masa. Amma sarakunan ku ba tashi musu? Malaman ku ba tashi musu? Malaman ku ba faɗuwa musu? Shi ana faɗuwa masa? Wallahi duk wata kofan shirka na akamanta Allah da manzo Allah, manzo Allah sai da ya toshe ƙofar nan. Aka wanda ya rantsa da shi ya ce a innahu la yuflahu. Menene? Man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Innahu la yuflahu li. Yace ba a rantsuwa da ni, ba a rantsuwa da ni. Man kana halifan falyahlif billah. In dai zaka rantsa, rantsa da Allah ko kai shiru. Yahudawa suka ga musulmin Madina, sabon manzo Allah, suka ce ai kuma mushrikai ne, kuna rantsewa da Kaaba, kuna rantsewa da annabinku. Sai sabai suka ga manzo Allah, sai manzo Allah ya ce la tahlifu bil Kaaba wa halifu bi rabbil Kaabati. Kar ku sake rantsewa da Kaaba, ku rantse da ubangijin Kaaba shine Allah. Ce ni kuma kar ku rantse da ni. Yace kai man ahlafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Duk wanda ya rantsuwa da wani wanda ba Allah ba yayi shirka. A nan kasan ba a rantsewa ma da rawanin sarakuna, ba a rantsewa da kabarin uba ma, ka je wace ce na rantse da kabarin uba na. Wallahi duk wannan mummunan karantarwa ne da babu aqida a cikin ta. Bari mu ji a gurguje, time ta ya kuri. Jama'a kun san makircin da aka yi? Gwamnan garin nan za a kai shi a baro ko kuma an kai shi an baro. Yanzu labarin da nake samu, ya an ahalus sunna na duniya sun ɗaura yaƙi da shi, shi da ya ɗauka da ni yake. Ku shiga kafafen ku ji. In yana ga da ni yake faɗa, to an masa ingiza mai kan turuwa. Kuma wannan har bayan ya sauka, duk mai aƙida ta ahlus sunna in dai na gaskiya ne, ba munafiki dan kwaɗayi ba, wallahi sun sa kamar wando da shi. Kun saurari, akwai wani shiri da na saurara a Isha'in, kun ji shi? Kun ji? Ku je ku koma ku ji. Ku ji abin da mutane suke faɗa. Sai oh, yanzu ka nuna mana kalanka. Ka nuna mana kalanka. Har waɗansu 'yan ɗariƙu da su iya shirya ma gadan zare ka shiga abin da baka da masaniya a kai, abin da ke da alaƙa da aƙida bai shafe ka ba, har ka shiga. Kuma wai bayan ka shiga abin da yake da muhimmanci, wai ka tashi ka tafi umura, ga wuta a garinka. In har an ci mutuncin manzon Allah ne, in yana da mutunci a gare ka, ka kare shi, bai fi tafiya umuranka ba, ka tsaya ka ga ta yadda ta kaya.
Ka tsaya ka kare shi ka ga yada ta kaya. Kuma ni abin ya daure mun kai. Ka san abin da ya daure mun kai? Wallahi inda shi ma mai tunani ne. Daga wanda ya fara kai masa wannan magana in ni ne ko ba da ilimi, sai in ce a in ce shi ne ce ba son taimakon manzon Allah, to mu muna so ku bar shi da ra'ayinsa. An wuce ko ba wuce ba? An wuce ko ba wuce ba? Amma ina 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 babu. Har ma ka saurari wani a wannan, wai har ma haɗa ƙungiyoyi. A'a, a haɗa ƙungiyoyi mawa, ni na yadda na karɓa. Sai sa waɗanda da suka taso daga jihohi ɗin, billahi lillahi akwai da yawa na hana su. Kowa ce Bauchi zai taho, kowa ce da yawa suke cewa wallahi malam ba kai aka taɓa ba, sunna aka taɓa. Kuma wanda suka taɓa ƴan ɗariƙu ne sufaye. Wannan ne gaskiyar magana, ba wani abu bayan wannan. Su abin da suke so su yi amfani da siyasa saboda sun san ban yi shi ba. Oh, na ji ban yi ka ba, ban da yanci, dole sai na yi ka. A inda kuka ɗauko demokuraɗiyyar Amerika, ba a can baka da yanci ka zaɓi wanda kake so. A Bauchi ne dole sai na yi ka, dole. To wancan karo da ban yi MA ba na yi ka, har kake ce mu 75 malam kai ne sanadiyan zuwa na. To me yasa MA shi bai da mataki a kaina ba? Me yasa? Me yasa? To mun ji ka amsa maganan su har da tara mu malamai. To dama su abin da suke so cimma ba mu sani ba, zai aiwatar musu ba zai aiwatar ba, sai an yi muƙabalan da mu gani. Su babban damuwansu a ce wannan masallaci an rufe shi, ni kuma an kama ni, ni kuma an rufe bakina. Billahi alladhi la ilaha, wannan ita ce manufansu. Kuma suna so su yi amfani da shi akan wannan manufan. Sai mu ce to ku tsaya mu gani yanzu, za mu ga natija, za mu ga result bayan an yi wannan muƙabalar, mu ga shin zai biya musu buƙata. Abin da muke jira kenan. Sai yasa na ce ban ba ai su waɗanda da su zo cewa suka yi, malam kar ka je muƙabalan nan. Na ce sai na je. Sai na ce to bari saurare ku, me yasa kuka ce kan na je? Suka ce su a ganin su ana so a ci mun mutunci ne. Na ce sau nawa kuma? Ka san jelan da na dinga yi zuwa DSS da wajen 'yan sanda, ai ba na gaya muku, ba na gaya muku. A bayan zaɓen nan ma sau nawa na je. Akwai lokacin da je awa na 5 a can, saboda ba son hankalin ku ya tashi, yasa ba na gaya muku. Ce sau nawa kuma? Ce a malam za a tara wasu yara ne marasa kunya wadda jikokinka ne a ilimi, jikokinka ne a shekaru, ka yi da iyayensu, kuma yanzu ka zo ka yi da su. Na ce eh da mu yi. Suka ce a'a malam, mu za mu zo, ka bar mu da waɗannan marasa kunyan yaran. Idan ra'asul jarima ya fito, ko Sharu Sale ko Makari, sai ku yi suna sawo'inka. Na ce Makari ma ba sa'ana ba ne, Makari ma ba sa'ana ba ne, a Makari ba sa'ana ba ne, a kai kai Makari a inda akan addini ne bai kai mu tattauna da shi ba, a inda akan addini ne shari'a, a ai bai santa ba, bai san shi ba, layinsa ba ne. Linguistic ya karanta, wanda ya karanta linguistic ne za ka faɗa akan arabi, ya za ga yake ta tuntuɓe, ya yake ta tuntuɓe, ba layinsa ba ne, ba layinsa ba ne, ba layinsa ba ne. Na ce to na ji ra'ayinku, to amma ni kuma ga nawa, ni zan je. Ce to malam kai kuma mai hujjan ka? Ce hujja na eh sawa irtikabu akaffu dararaini wajib. Ce idan matsaloli guda biyu suka zo maka, ka zaɓi wadda tafi sauƙi ka ɗauka. In ban je ba akwai matsala, in kuma na je akwai matsala. Matsalar menene? Waɗanda ake ƙoƙarin a tara musu ba so in muƙabala na ba ne. Ta amma sai ka auna da waccan matsala na ba abokan muƙabala na ba a tara musu mai muƙabala, da kuma rashin zuwa na, wanne ne zai fi haifar da Matsala. Rashin zuwa. Domin su ƙofa suke nema. A ce ai ya kawo matsala, an kira shi zo ya kare, bai kare ba. To ai haka Abdul Jabbar ma yi, aka hukunta shi. Ko gane ba ne? Zai sa suna kawo ce na yadda dan zo ni, za mu tattauna din. Amma dai abin da ba dan yadda da shi ba shine a fita topic. Abin da suka rubuta yana nan a jikin takarda. Na ce ba na son taimakon manzon Allah in na shiga fitina. Iyakarta kenan. Sai a ce bari dai mu bari dai. So ni ganin da nake yi a zuwan shi yafi. Shi yafi. A ai alheri kamar ya zama alheri. Ai nace muku wannan abun kar ku zace shi sharri ne, alheri ne. Ta sanadiyarsa wallahi wadda za su san Allah da matsayinsa, Allah kaɗai kawai ya sani. Allah kaɗai kawai ya sani. Alaikum assalam. Amin.
Akan wannan abin da ya fito din.
Akan wani abin da ya fito din, eh.
Akwai wasu dattawa da muke zama da su.
Akwai wasu dattawa da kuke zama da su.
Jin da karatu.
Ba su jin karatu na.
Yawwa, to amma ranar wannan abun da fitowa.
Wani abun yana fitowa.
Eh, sai suka ji.
Sai suka ji.
Suka ce, to ai mu ba za mu iya zama wa malamai in dai har yanzu.
Suka ce su ma su iya zama malamai.
Malaman ɗarika ba su gane.
Har yanzu malaman ɗarika ba su gane ba.
Sai Allah ba.
Ba su gane cewa Allah kawai ake roƙo ba. Suna hawan mimari ko suna tara mutane.
Suka ce wallahi su ba su iya zama wa malamai.
Yi ne, gaskiya ne. Gaskiya ne. In dai ka ga ai gaskiyarsa ne. Sai yasa na ce muku fa, wala idan ka ga abin da 'yan ɗariƙun nan suke yi, wala ba za ka taɓa ci sun san wani abu na ilimi ba ma kwata-kwata. Yanzu na in ba abun kunya ba, wai har ka ce wai ka zo ka yi muƙabalan mutum, wai ya walakanta manzon Allah, aka zage shi, aka aibanta shi. Amma in muka zo zuwa da ku abin da kuke masa, wallahi tallahi kafin na fito ɗin nan, kun san ni kowane minti ɗaya na akwai abin da nake yi. Ina jin ko Afakalla ne turo mini wannan bidiyo ne, ina jin a Agege aka yi shi. Akwai wani shehun ɗarika da yake gurin, yake ba da tarihin zuwan Inyasi Agege kusa da Lagos. Da Ibrahim Inyasi ya zo, taro ya yi taro, sai ya ce duk wanda yake wannan guri na lamunce masa zai shiga aljanna ba hisabi. To na farko tukuna nan da shi da manzo Allah wa fi daraja? Manzo Allah ya taɓa nuna taron mutane tun da yake ce na lamunce musu aljanna. Mutum ɗaya ne fa zo wajen manzo Allah ya ce ya Rasulallah, ka roƙa min Allah in shiga aljanna ka cece ni. A ya Rasulallah, ka cece ni in tafi aljanna in kiyama ta tsaye. Manzo Allah ya ce ka roƙi Allah ya bani izinin cetonka in shiga. Walillahi shafatu jami'a, ceto duk na Allah ne ba na wani ba ne. To amma yau a Lagos yake cewa Ibrahim in ya zace diya ya duk aljanna za su tafi. Akwai wani waye gashi nan kafin mutumin Kano ne, waye riƙe sunansa ne? A'a, waye tashan mota ne? Kai gashi nan Isa kafin gani tashan ne, tashan mota ne gashi. Eh, a Kano yake. Eh, Malam Shehu Tijjani 'yan mota, Allah ma albarka. Shehu Malam Tijjani 'yan mota. To shi daga Kano yake. Sai ce ya she yanzu zan koma Kano, kuma mutanen Kano su ma gashi an zo an yi gafara a nan babu su. Ya ce ka tafi Kano ka ce musu su ma na lamunce mu shiga aljanna ba hisabi. Bidiyon yana nan, in ƙarya nake a ƙaryata ni, ga bidiyon gashi nan yana nan, yana kuma kan Facebook. Yanzu Allah wanda me suka rage wa manzon Allah?
Wai wannan shine wadan rashin kunya, wai har zai ce maka wai ka walakanta manzon Allah. Eh, ga wannan na gane ɗin nan. Sha rubutu. Yace ni ɗin nan in kana son mu za mu baka aljanna ko baka sallah. Yace ko baka sallah da mu baka aljanna. Allah manzo Allah ya taba ce ko baka sallah dai baka aljanna? Manzo Allah ya samu wannan matsayin? Wai manzo Allah ya samu wannan matsayin? Kai ko kana sallah ma manzo Allah dai baka aljanna? To sun ce ko baka sallah kana tare da su za su baka aljanna. Su ne wasu wannan aqidar fa. Su ne. Shi ɗaya na ganan cewa yayi in kana gaban shehinka sai manzo Allah ya bullo. To in ka bar shehinka ka kalli manzo Allah ko ka zo wurin sa ranan an cire ka daga hadara. Yace na ruwanka da manzo Allah, kai shehinka ne a gabanka. Gasha yana bidiyo. Wannan ne kuma shine zai zo magana wai janibin manzon Allah, an taba manzon Allah. Sai kaji rashin kunya. An taba manzon Allah. Annabi Musa fa da ya ce yana son ya ga Allah, Allah ya ce masa innaka lan tarani walakin zur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sayqa. Suka ce wai ni ina da audio din, wai Annabi Musa ya faɗi wargajeje, ai saboda bai yi dariƙa ba ne, da ya dariƙa idon sai iya ganin Allah. Annabi Musa ne faɗi wargajeje saboda bai karɓi wazifa bai karɓi wuridi ba. Kasan dama suna iddiyayin a ɗarikan su waliyan su masu bi annabawa, sai za suke ce Kidir waliyi ne, to ga annabin Allah ya ji a ɗauki karatu a wurin su, da haka kenan waliyi ya fi annabi. Wallahi wannan ita ce aqidar Khadir. Khadir duk wanda suke yada cikin al'umma shine yanzu kuma muna tsamowa muna tsamowa cu sun taso. To ba za mu daina faɗa ba. Mutu bi gaizikum, mutu bi gaizikum, ku mutu da fushinku. Insha Allah da iya sauran rayuwar mu ta rage sai mun tsamo mutane daga shirka da kafurci, sai an san waye Allah waye manzon Allah, an kowa an ba shi haƙƙinsa. A shekarun baya kan kun cika ranku ba babbaka, amma yanzu kan ƙarya kuke yi. Ba gwamnati ban akwai abin da yafi gwamnati, ku je ku haɗa kai da ita. Kuma dukkan ku Allah zai mana maganin ku ba da daɗewa ba. Shi wannan suke so su yi amfani da shi, insha Allahu ba da daɗewa ba Allah zai mana maganin su gabaki ɗaya. Wala ni ina da wannan yaƙinin. Mu dai kawai mu gyara alaƙar mu da Allah, mu yi da ikhlasi, mu ga abin da Allah zai mana. Wala yadda Allah ya tsayar da Annabi Musa ya halaka Fir'auna, wala haka Allah zai mana. Allah haka ni ba khaufi tare da ni, ina cike da yaƙini insha Allah. Awa don mun san janibin Allah muke karewa. Allah da ya halicce mu shi kadai, bai tarayya da kowa ba, bai tarayya da kowa ba. Na'am, a gurguje.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akaramakallahu, mu dai ba mu da gudunmawa da za mu bayar, yi addu'a.
Eh, a to ita ma gudumawa ce. Ai manzo Allah ya ce addu'a huwal ibada.
Allah Ubangiji ya ba mu gaskiya nasara.
Allah ya ba gaskiya nasara. Shikenan.
Abin da nake cewa tambaya ne zuwa ga masu kalubalantar wannan magana da malam yayi.
Kana tambaya ne ga wanda suke kalubalanta wannan magana da na yi? Me?
Yaya su a matsayin suna kiran su masana Qur'ani, ya suke fassara ayan kullu amliku li nafsi?
Ah, ta wannan ayoyi ai mun jajjawo suna nan rututu a cikin Qur'ani, suna nan rututu a ba suna nan. Ana nan ga cikin Fatiha ma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Fatiha kullum muna maimaita ta sauna, amma ba su bance ta ba. Ba su bance ta ba. Yawo. Ba su bance ta ba. Yawo. Ah, wani malamin tafsir yake cewa wanda ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ya ce shine asalin addini, ya tabbatar da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, as-siqatu billah. Na biyu, al-i'timadu ala Allah. In dai kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kace iyyaka nasta'in, to ka tabbata cewa ka amince da Allah shine dai taimake kai agaza maka. Kuma a lokaci guda ka tabbata cewa ka dogara ga Allah ne ba ga wani ba. Akwai tawakkul a ciki. Haka ne ko baka ba ne?
To Allah saka, Allah samu a cikin su. A gurguje.
Akramakallahu, wayannan da suke maganar muƙabala ɗin da suke ci da a halatta.
Eh, ya halatta.
Yawa, ina ganin dangane da irin muƙabalan da wancan da aka yi dangane da nan dan gidan rasul jarima ɗin nan. Akwai wasu abubuwa da kaɗan ɗaga masa kafa. Kasancewa ko rashin karatu ko yaranta.
Eh, ganin ya zo nan ne ai yasa na ɗaga masa kafa. Ka san bakonka dole ka ɗan raga masa kafa.
Akramakallahu, dangane da abin da ya shafi wasila ɗin da kuka yi kaɗan ɗaga masa kafa. Irin wayannan ɗaga kafan da aka riƙa yi a take musu burki.
To.
Su gane kuskuren su.
Eh, gaskiya ne.
Ba magana ɗaga kafa.
A ba wani ma ya bugo ba daga kafa. Ba daga kafa. A ba daga kafa. Ba daga kafa. Ba daga kafa. Gaskiya ne. Ga da ga. Kada kuma ka fita topic. Ka bata wa masu sauraro lokaci. Ni ma ka bata mun lokaci. Alƙalin ma ka bata masa lokaci. Tsaya akan doron topic. In ba haka ba kuma muƙabalan ta tashi. Ba shi kenan ba ne? Doro topic. Ai akwai topic. Gashi an rubuta. To kar ka fita. Yawa. Alaikum salam. Amin, amin.
Su waɗannan malaman bid'a din
Malaman bid'a, eh.
Za su yi amfani da wannan gabar cewa yaƙin da suka daɗe suka gagara yi.
Eh, yaƙin da suka daɗe suka gagara yi. A yanzu suna so gwamnati ta yi musu ne. Ai na sha faɗa. Na ce abin da suka gagara yi a ilmance, ko gane ba ne, shine suke so gwamnati ta yi musu. Ita gwamnatin kuma da ke ga yadda take sai ta amsa musu. Tunda dama tana tare da su ai. Ba tana tare da su ba? Tana tare da su. Tana tare da su. Awa, tana tare da su. Awa, tana tare da su. To ta yi musu. Mu ta yi musu, mu kuma Allah ya yi mana. Ko gane ba ne? Ta yi musu, mu kuma ba Allah ya yi mana. Awa, Allah ya yi mana. Alaikum salam. Roƙonku gare ka.
Wannan tafiyar da za ka yi, muna addu'a Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya.
Amin.
Amma wallahi ba mu taɓa yin bacci da tunanin cewar wai wannan wajen da a yi minti 30 da izinin Allah ba gama shi ka fito ba.
A ne ka.
Roƙon da muke, wayannan dakarun da suka zo. Allah ne ya karɓi faɗan bai turo su ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi ya turo su ya ce su zo.
Gaskiya ne.
To roƙonmu shine dama waɗannan burinsu shine su samu record.
Su samu record, ɗaukaka suke nema.
Dinga samun kujerun.
Eh, suka samu kujerun umra. A ce ai su ne suka tinkaruwa ne, su suke kare mana ɗariƙanmu, su suke kare mana sufancinmu, bana ma an babba su. Ah, dubi, ai abin da ya faru kenan da Albakari da Ibn Taymiyya. Wallahi in ba dan kalubalanta Ibn Taymiyya da ya, wallahi Bakari ba wanda ya san shi, shara ne. To su ma waɗannan ƙwarin, wallahi in ba dan taɓa mu da suke yi ba, da wallahi ba wanda zai san su. Ba ma mai sanin su. Ba ma mai sanin su. Ba mai sanin su. To.
Roƙona shine waɗannan idan su hukumar shari'a sun ba da mutum huɗu ne za su shiga. Su waɗannan dakarun da suka zo, ina imani ƙwararru ne wajen harkar, hatta 'yan social media mu mun haƙura. Za mu ba su page ɗin su.
Kai da ni fa za a yi fa kai insha Allah, da ni za a yi ne, da ni za a yi kai. Da ni za a yi.
In an kada su kai an kada kai, ga yaran. Kai in an kada su kai an kada kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma idan Sharif Saleh ya zo wajen, su su koma baya, kai da kai da shi.
Gaskiya ne. A wannan ra'ayi naka da yawa suna da shi. Yawa. To malam can. Time. Da Allah ku yi shiru don Allah, please. Attention. Kai fahimtar ka. Kai ba fahimtar ka wannan muƙabala ma ba za a yi ba, babban take da me yasa? Eh?
Sun kawo maka takardar muƙabala suna wa'annan yaran. To a tunaninsu ba za ka karɓa ba.
Eh, haka ne.
To wannan karɓan da kai ma ba za a yi ba, ni a fahimta.
A ta Allah gaskiya ta yi ba mu sani ba. Amma dai kan ka gane, ni yadda na fahimce su, sun kawo takardar ne don na ƙi karɓa. Idan na ƙi karɓa, to sun samu cimma burinsu. Ko gane ba ne? To kuma Allah da iko, kamar an mun ilhama sai aka ce karɓi, sai na karɓa. To yanzu dabara ta rage mai shiga rijiya. Ni dai na karɓa, kuma zan halatta, sha Allahu, ƙarfe 10 a wurin da za ta yi mini. Zan halatta. Yawwa. Maganar security kuma ba su yi magana ba, amma na ce ni ina da nawa. Ina da security na. Ba na buƙatar nasu, ina da nawa. Yawwa.
Kuma ni kan da cewa ne ku ɗalibai na ma wani ce kar ma ku je tunda da sa live. Kada da sa live. Kada da sa live. Awa. Amma kun sa ni har yanzu ba da ke ganin wautarsa kamar wadda wai a nan Bauchi a matsayinsa na ɗan siyasa ya ma yadda ya buɗe wannan ƙofar. Wallahi Allah ne kama shi. Yanzu in faɗan yana gani yana yi da ni ne ko da mu, billahi lazi la faɗan nan yanzu ya wuce Najeriya. Ku saurari wani ɗan Nijar abin da ya faɗa, saurari wani daga Libya abin da ya faɗa, wani daga Ghana abin da ya faɗa, wani Sierra Leone abin da ya faɗa, wani daga Ivory Coast abin da ya faɗa a kansa. To kaga shi da kansa ya buɗe wannan ƙofa. Rashin iya siyasa da rashin tunani da rashin neman shawaran dattawa da suka san me suke. Wallahi mai hankali ba zai taɓa yadda da wannan abun ba. Mai hankali bai taɓa yadda ba a gwamnatinsa a kawo masa wannan. Wallahi mai hankali bai taɓa yadda ba. Yawa. Don wannan faɗa ne na aƙida. Ko ba haka ba ne? Faɗa ne na aƙida. Kuma faɗan aƙida baya ƙarewa. Wallahi faɗan aƙida bai ƙarewa. Sai sa masu hankali 'yan siyasa ne ba sa shiga cikinsa. Ba sa shiga. Duk abin da zai kawo shi a'a. So su gama lafiya su tafi. Ba wani wanda yake bin su bashi. To amma ina ya buɗe ƙofar. Wallahi. Eh? Shugaban ƙasa da ƙuri'a 20? Murtala da Murtala? In ba ku manta ba wancan zaɓe, ai akwai wannan siyasa da na baje shi a nan. Na ce shi kaɗai ke jefa ma kansa ƙuri'a, don Allah kar ka sake fitowa, ai bai sake fitowa ba. In aka buɗe akwati sai aka ƙuri'a ɗaya tak, giji gamji kenan. Da yanzu kai ka je ka dawo da ƙuri'a Murtala 20, in kana da hankali ka sake fita? A sai dan da ka ɓata wa kanka lokaci kuma. Ai ka gwada an gani, kai ma ka gwada ka gani. Lokacin da ya tafi mu faɗa ba ne, ai mun faɗa. Mun faɗa. Za ka magana shugaban ƙasa da Allah ka fakin. Yawa. Yanzu ma dai gafiya ma ta samu ma ta je da na bakinta ne ake magana. Ba wai magana shugaban ƙasa ba ne. Allah ya sauka, ci gaba. Alaikum assalam. Wayo kenan. Na ga letarka, na ga letanka wayo. Husaini wayo, na ga letanka. Amin, amin wayo. Amin Husaini.
Kuma in Allah ya so ya yarda, wallahi za su sha kunya a rayuwarsu da ikon.
Bi iznillahi. Wallahi mu ma muna hangen haka. Wallahi bakin ciki da sha. Da ikon Allah. Wallahi babu da su, ni ma na san haka.
Kawo ma kansu nakasu da kuma mutuncinsu da zai kare a gidan duniya.
Wallahi haka ne.
Allah ya so ya yarda.
Kun ga magana Husaini waye ɗin nan? Wallahi ita ce nake tunani.
Ba kai kaɗai ba ne, an taɓa mu ne gaba ɗaya. Ba wai kai ake maka ba, ana mana ne duka.
Allah ya haka.
Kuma in Allah ya so ya yarda ba za mu bari.
Na ce maka
Allah ya sanya.
Akwai wanda daga Sokoto ma na ji shi jiya. Sunansa Aliyu Sokoto. Aliyu, ka san kai ne dan Sokoto, wani Aliyu daga Sokoto. Ya kai minti 30 ina jin yana magana. Sai da ya maganan wannan gwamna. Ai maganarsa kan wajen minti 30 yana magana a kansa. Ba na son gaya muku, ba na son ku ji abin da ya faɗa ba. Amma a social media ku je ku bi shafi, da ku ji abin da ya faɗa. Ku je za ku ji abin da ya faɗa kai. Ku je. In wasu ne suka ba shi shawara, in rashin shawara ne ya jawo shi, to shikenan. Shikenan. Kaka sara kaka. Ga Ahlus sunna, ga 'yan ɗariƙa. Ga 'yan siyasa. Awa. Awa. A gaskiyan wani bai zu faɗan ƙarshe fa ake ba, Allah ba. Faɗan ƙarshe ne, ni abin da ke ta Allah ne, ni na tunanin faɗan ƙarshe yanzu ake ba. Wala ni wannan ita ce tunanina. Ka san kuma a faɗan ƙarshe boss yana shan wahala. Ah, to idan boss aka kashe shi ai fim ya ƙare. Ko ba ka ba ne ya kuke faɗa? Malam Bilal ke dariya yake. Kai Bilal, ka san da tafi gidan sarki, shi ba ɗiba mu da tafai. Aka je aka ce ba da shiga a to ni dan ya ɗiba da tafai ne ku ai aka bar shi shiga. Malam Bilal kenan. A yau akwai mai ɗiba yanzu. Na mun hutar da shi. Akwai mai ɗiba. To a gurguje, na'am. A gurguje time.
Malam, ina ga ɗan daga cikin gudumawa na.
Allah ya saka. Allah ya saka. Da ma ka sa alama. Ka sa alama ko duba firarsa content.
Eh, gaskiya na ɗan fara wasu wani zuwan ma
Allah ya ma albarka.
Amin. Ba da aro ne domin ni ma na gada wasu ne a wurin babana.
Yayi.
Ina neman Allah sa an gama.
Su'alun wa jawabun fil aqida, muku muna da ita, muna da ita. Sharhul aqida alwasitiyya da Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Allah ma albarka. Bayan mawqif Sheikh al-Islami al-Imam al-Akbar Muhammad al-Tahir ibn Ashur at-Tunusi. Yayi, mun gode aji. Akwai wani ma ciki ba? Oh, na gani, gashi na gashi na gashi na gani. To Allah saka da alheri. Yayi daidai, yayi daidai. Allah ya biya, Allah ya biya. Littafai kan nema yana da library, amma Allah ya saka maka. Wai teku ba ta kin kare. Eh, teku ba ta kin kare. In an yi ruwan sama takan samu kare. To mala, a gurguje time.
Nace ma assalamu alaikum warahmatullahi.
A gurguje mana time.
Malam, dangane da ɓangare na ni abin da nake gani.
To ga to ina yake can bayan? To baya kar ku ce ba can baya can kar ku. Wa alaikum salam, ku bar su tun baya. Suna ce kuna mamewa. Can baya akwai wata Kirista a ina? Sweden, kasan Turawa. Ta ce da tana Kirista. In ta zo addu'a tana samun confusion. Ta kira Allah ne ko ta kira Annabi Isa? Lalle akwai confusion kan. Ku dan saurara. Ta kira Allah ne ko ta kira Annabi Isa? Sai ta samu doto? Eh? Sai ta musulunta. Allahu akbar. Kun ji ko? Wala wani shine gaskiya. Wai wata Kirista ne a Sweden. Lokacin tana kiristanta sai tana samun rudu, confusion. Shin ta zo addu'a Annabi Isa da ta kira ko Allah? Sai Allah ya mata gamdakatar, sai ta musulunta. Sai ta gane cewa musulunci ne kawai a cikinsa in an zo addu'a ke kiran Allah, ba haɗa shi da kowa. To yanzu wannan sai daga baya ta ji wani mulhidin malami kuma ya ce in an shiga musiba kira manzon Allah. Bata koma gidan ruwa ba? Ba rikita ta ba? Sai ta ce ai duk ɗaya ne ma shi kenan, inda na baro ma can haka ne. Ko ba ka ba ne? Ka duba don Allah, ka duba. Wallahi wannan shine gaskiyar musulunci, ba a kiran kowa sai Allah. Ba a kiran annabi, ba a kiran mala'ika, ba a kiran aljanu, ba a kiran sarki. Allah ɗaya ka, qul huwallahu ahad. Ahadun fi zatihi, ahadun fi sifatihi, ahadun fi rububiyyatihi, ahadun fi uluhiyyatihi. Komai shi kadai ne. Littafinsa ɗaya, annabinsa ɗaya, alƙiblarsa ɗaya, musuluncinsa ɗaya, sunansa ɗaya, komi ɗaya ne. Sai siffofi. Allah yanzu wannan idan aka ce mata a musulunci ana kiran manzon Allah, kai ka san ma yanzu ba kirista suna ce wai suna ce su ba sa bauta annabi Isa ba? Ai mun tabbata suna yi. To cewa suke yi, afwan, wai mu musulmi muna kiran manzon Allah. Ba ka suke faɗa ba? Sun taɓa gaya mako? To a ina ne? Ku ya kuri. Amin. Gashi azumi, balle mu ce da mu sha ruwa. Amin, amin, amin. A suna cewa wai mu musulmi muna kiran manzon Allah, muna bauta masa. Ta ina muke bautansa? Ta ina? Muna zuwa faɗuwa mu kira shi? Muna addu'a da sunansa? Salati aka ce mu yi masa. Salati kuma Allah ma yana masa, mala'iku ma suna masa. Me ma'anar salati? Addu'a. Mu addu'a muke yi wa manzo Allah, ba shi muke roƙa ba. Ka je salatin kuma da Allah yake wa manzo Allah, ka je ka duba malaman tafsir me suka ce, nema masa gafara. Ai masa gafara. Yi wa manzo Allah gafara, masa rahama shine salatin Allah. Mu kuma salatin mu nema mana masa addu'a da Allah ya ƙara masa tsira da aminci da falala. To ina ne bautar take? Ta ina ne muke bautansa? Mu ce Abdullahi wa rasulihi, bawan Allah manzonsa, ko mu zo mu yi bautansa?
Mu yi bautan bawa? Shi ma ba bawa ne na Allah, kuma zo mu yi bautan bawa? Ai musulunci ba warwaran kansa. A kira shi kan manzon Allah, innahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakunu mene dabada. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakunu alaihi libada. Subhanallazi asara bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Innahu kana abdan shakura. Duk Qur'ani sai Allah na kira manzo Allah bawa, bawa, bawa. To shine kuma da mu zo mu yi bautan bawa? Shi ma bautan Allah yake yi. Kuma addu'a ibada ce, in ji manzon Allah. Zala ce addu'a huwal ibada. To tunda addu'a ibada ce, ba kuma za mu roƙi manzon Allah ba, don ba za mu masa ibada ba. Kun gane da matsalar take? Addu'a ibada ce. In addu'a ibada ce, to ba za mu roƙi manzon Allah ba, sai mu roƙi wa? Allah. Shi mu roƙe shi, shi muke mai ibada. Kuma ya kawo mu duniya ne don mu masa ibada. Shi ma manzon Allah ya zo don yin ibada ne kuma ya yi. Sai sa ma ya tsaya a Mina, wasu suka ce Arfa. Yake hajjinsa dai sau ɗaya na ban kwana. Yake ce wa mutane, shin na isar? Ka isar. Hal ballagtu? Qalu bala. Sai dai sau uku sai ce Allahumma shahada, Allah ka shaida na isar. Daga nan ne ma mutane suka gane cewa manzo Allah da in ya koma zai mutu, ba zai dawo ba, kuma bai dawo ba din ba. Da ya je ma yan watanni kaɗai rashin lafiya ya mutu. Shikenan. Allah yana mutuwa? Allah yana rashin lafiya? Allah yana ci? Allah yana sha? Allah yana bacci? Allah yana aure? To cikin wani abin da faɗa, me manzo Allah bai? Yana rashin lafiya, yana barci, yana ba haya, yana fitsari, yana zuwa kasuwa, yana aure, yana ci na sha, yana da 'ya'ya, yana da iyaye, yana da jikoki, yana da sirkai. Me mutane suke da shi wanda shi bai da shi? Sai darajar da Allah ya bashi. Ya fi kowa daraja, ya fi kowa ɗaukaka cikin mutane. Wannan wajibi ne ma kowane musulmi ya ƙudurci haka. In bai haka shi ba musulmi ba ne. In dai a halitta ne, daraja da ƙima, ba wanda ya kama ƙahon manzo Allah kuma ba wanda zai kama. Amma kuma ba a roƙonsa, duk darajar sannan ba a faɗuwa masa, ba a roƙonsa. Wannan shine aƙidar musulmai, ita ce aƙidar sahabbai. Yawa, yawa. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, wannan abin da yanzu ka faɗan nan na ƙarshe. Allah ji kan Malam Jafar.
Allah ji kan Malam Jafar.
Sakamakon wannan abin da ya taso.
Sakamakon wani abin da ya taso.
Aka samu wani bawan Allah.
Aka samu wani bawan Allah.
Sai ya ciro maganganun
Sai da Malam Jafar yayi.
Kwatankwacin yadda ka yin nan.
Na gani wani ya turo mini. Ai sai na ga headline din ma, ni ba na neman taimakon manzon Allah, a baka na gani ma. Ba na ganin neman taimakon kowa. Na ga bidiyon da Malam Jafar. Ai wasu abun da ya faɗa ba ni ban faɗe su ba, ni jiya na gansu. Wasu abun ma da ya faɗa ni ban faɗe su ba. Ai sai sa wani bawan Allah daga Kano ya ce, "Malam, abin nan da ka faɗa, mu ma mun faɗa, mun faɗa, mun faɗa, don Allah a zo a kama mu." Ina wannan bawan Allah da ya shirin mun da ya sha mun raddi, Baffa Hotoro. Baffa Hotoro. An turo mu abin nan ɗin sai ce, "Don Allah mu ma muna nema a zo a gayyace mu, mu zo mu, a zo a ga, don Allah shigo da mu, don Allah." Ya ce, "'Yan iskan banza, matsiyata, mushrikai, aƙidar namu, ya mushrikan banza, aƙidar musuluncin kuke so wai ku ɓata ta." Ya ce, "Aƙidar musuluncin kuke so ku ɓata." Allah ji kan Ƙala Rawi. Ƙala Rawi ya ce,
Duk wanda ya zo faɗuwa ya kira shi kaza, ya kira wani
duk wanda ya zo faɗuwa ya kira wani mutumi.
Ya ce kafiri ne.
Ya ce kafiri ne.
Ya ce yanzu da na faɗi haka a Kano.
Ya ce da ya faɗi haka a Kano.
Ya ce Nasiru nake taɓa.
Ya ce Nasiru yake taɓawa. Ya ce na duk aikinsa ne. Alakala. Wannan ba aƙida ce ba ta Ahlus sunna gabaki ɗaya. In wadda kai ba wannan ba aƙidarsa ba ne, billahi allazi ba Ahlus sunna ba ne. Ai sai yasa wasu yi ta mamaki, wai ƙungiya wai za ta shiga. Ƙungiyar da da muka santa ta ginu ne akan kira ga tauhidi, yaushe ta lalace kuma?
Ta koma baya ƙahaƙariyan son duniya, siyasa. Mutanen da duk ƙasar nan kun shiga wani guri a jefe ku, wani guri a zage ku, a muku waƙe-waƙe hada kisa, kuna dai Allah dai Allah dai Allah dai Allah dai. Izalatul bid'a wa iqamatus sunna, izalatul shirki wa iqamatut tauhid. Ko ba haka ba ne? Yanzu yau kuma ku ne. Ka san can mukabala da ake da su aka yi fadar limamin su ba? Na gidan sarki mana. Akwai da shi aka je. Gashi suna tare da Hadi dan gidan Rasul Jarima da ya mutu, ga suna sahun su ɗaya. Suka fito suna ta dariya. Kafin mukabalan ta zo ƙarshe kuma a kama kuka.
Insha Allah kuma yi sun yi.
A insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Talabijin ne ma da suka sun hana ni.
Eh.
Abinda lokacin da
Eh. Ai ka san da cewa suka ma ba da yi rikodin ba, ka tuna? Sai da na ce to in dai ba da yi rikodin ba to ba muƙabala. Wato kenan a zo a yi ku je ku faɗi wani abu daban ko ku je kuna yaɗa ƙarya. Ai an ƙura Idrisu an yi kaza, ai nace sai an yi rikodin. Live! Live kowa ya gani, mata da maza duk duniya. Ah, ɗazu wannan ma mai Isha FM ya kira ni daga Amerika. Ya ce don Allah malam, ina roƙo cikin ɗalibanka wanda yake da babban waya. In ya shiga ɗakin muƙabalan dan ba shi link da mu jona duniya ana gani. Muhammad Inam Isha FM ɗazu ne yake gaya mini. Na ce masa na maka alƙawari insha Allahu da samu ɗalibi ya shiga mai babban waya kuma zai linkin da kai ce zai sa live duk duniya a gani shi ma. Alhamdulillah. Ah, bismillah.
Wato akwai hirar da kuka yi da Alkanawi.
Akwai Hirar da muka yi da Alkanawi, shi ma yana hanya yanzu na tahowa.
Kana fitowa kalmar da ka fara faɗa.
Eh.
Cewa wannan abu insha Allah hanya ne wanda wannan Ɗaukakan da'awa.
Hanya na ɗaukakan da'awa ɗin. Gaskiya ne.
Yanzu wanda kusan ƙarfe 11 na dare.
Eh.
Kake cewa ai abin da ya faru tsakanin Afakalla.
Afakalla, eh.
Kake cewa wannan lokacin ai yan bidiyo su suka dinga ingiza wuta.
Su suka dinga ingizawa, su ne.
Kace to wannan abu Allah ya yarda zai zama Ko malam to kana fitowa da something abin da ka faɗan.
Zai zama alheri. Eh.
Something kuma abin da yake faruwa bayan.
Haka ne.
Da yanzu masu su ne suka yi kwatin suka kawo suka
Su a yanzu masu suka yanke yan bidiya ne suka yanke magana na suka tura ta, suka tura wa gwamnati, suka su ne. Su ne. A ai shi mai sha FM din na ga wani program da yayi yake abin da yake cewa shin an yi wa Malam Idris adalci da aka yanke maganarsa, duk bayanan da ya yi ya faɗi manufansa da dalilansa duk ba a kawo shi ba, wannan adalci ne? Ya ce yana son mutane su yi comment. Wala duk wadda suka yi comment ba wadda bai cewa lalle ba mun adalci ba, duka kowa ce ba mun adalci ba, dukkansu kowa ya ce ba ya adalci ba. In gaskiya ne me yasa ba kawo maganan full ɗinta ba? Me yasa? A sun yi ne don su jawo hankalin gwamnati ta musu aiki, kuma ta amsa da ta musu aikin, ta amsa. In ma ta iya na ɗan ƙaramin lokaci ne, ɗan ƙaramin lokaci ne. Yawwa. A'a, ka san shi mumini ai ba alfahari, baya cika baki, amma dai ni ina da tabbacin inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan a madakata yana kuma jira. Shi lokaci bai wuce masa. Eh, bai wuce masa. Yawwa. A gurguje. Eh.
Ya Shek, ni ina ga kawai alƙawarin Allah ne ya tabbata akan yan ɗari wajen Alƙawarin Allah.
Kace mene? Alƙawarin Allah ne tabbata kan yan ɗariƙun nan. Eh.
Yadda ya saka musu kaskanci a wajen fahimta.
Gaskiya ne. Yadda ya saka musu kaskanci wajen rashin fahimta. Eh.
Allah ya ce innal ladzina ittakhadhu al-ijla sanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun wa kadhalika najzi al-mu'minin.
Wa zillatin fi hayati, haka ne. Mubtar, haka ne.
To haka Allah ya saka musu.
Allah ce waɗanda suka riki ɗan maraƙi abun bauta, Allah ce sai mun sa musu kaskanci a duniya, kuma ya saka musu. Kaga waɗannan wala da samu kaskanci. Akwai lokacin da za ta zo insha Allah ko bayan ranmu, wala ko sun yi magana jama'a ma wanda suka ba za ma saurare su ba ma. Wala lokaci ake jira. Ai inna la ma'a sadiqin, Allah ta da masu gaskiya ne. Su kan sun san makaryata ne kuma sun san ƙarya suke yi. Kai duk wani bidiyo da kaji an yanke shi wallahi su suke yi, wallahi tallahi su suke yi. To ayalin suna shi baya sharri, Baya sharri, baya ƙarya. Su ne. Bismillah.
Assalamu alaikum. Wato malam, su akan fi son zuciyarsu.
Eh.
Ba ma su yanke magana.
Ba ma su yanke maganar malami ba.
Qur'anin Allah.
Qur'anin Allah ma.
Sukan iya datse shi.
Sukan iya datse shi.
Su ɗauki yadda suke Misali.
su ɗauki yadda ya musu su cimma. Misali.
Lokacin da malam Jafar ya kalubalance su.
Lokacin da malam Jafar ya kalubalance.
Yace ba a zikiri da kalma ɗaya, a dinga Allah.
Allah, eh, Allah.
Allah. Sai suka ce to ai bari su kawo masa hujja a Qur'ani.
Bari su kawo masa hujja a Qur'ani.
Akwai inda Allah ya ce qulillah.
Eh, qulillah.
Sai suka kawo iya nan.
Iya nan.
Sai malam Jafar ya ce lalle ya tabbata su zindiƙai ne.
Malam Zindiƙai ne.
Ya ce me ya hana su ɗauko ayan?
Eh.
Sai ya ce ai ayan yanda yake.
Eh.
Bayan wa ma qadarullah haqqa qadarihi ne iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay.
Eh. Eh.
Qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratisa tubduna wa tukhfuna kathira wa 'allamtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum.
Eh. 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 Eh.
Sai Allah ya ce qulillah.
Qulillah.
Sai malam Jafar ya ce musu ai tafsirin shine qulillahu anzala alkitaba alladhi ja'a bihi
Eh. Ja'a bihi Musa. Haka ne. To haka aya ma sukan datse ta, aya ma sukan datse ta. Kai wala hadisi ma sukan datse shi wani lokacin. In baka sani ba sai su auka da kai cikin bid'ar su. Me yasa Imamu Suyuti kaga dai suna yabonsa, suna ce nasu ne. Mai alfiya ya ce a duniya ba maƙaryata irin sufaye. Yace sukan yi ƙarya wa manzon Allah ma har ma su ce wai lada ma suke samun su masa ƙarya. Ku je ku duba alfiyatu Suyudi a bolin na farko, ba ku samu ku zo ƙaryata ne. Ce manzon Allah ma suna masa ƙarya, su kuma ce wai ibada ce ƙaryar. To dan sun yi wa gwamna ƙarya, ko sun yi wa shari'a commission ƙarya, ko sun yi wa Idrisu ƙarya, wani abu ne a wurinsu? Su ƙarya ma ibada ce. Yanzu wanda ya zo ya ce wai aljanu biliyan 3 sun musulunta. Don Allah, don Allah, wa ya gaya masa? Wa ya gaya masa? Wai muka tambaye muke wa ya gaya masa? Su aljanu ne dukansu biliyan 3 suka faɗa? Amma me Allah ya faɗa game da aljanu? Ƙaryarsu me ya faɗa?
Yulquna sam'a.
Yulquna sam'a wa aksaruhum kadhibun. Allah ce mafi yawan aljanu makaryata ne. To kai ka zo ka ce biliyan 3, duk biliyan 3 nan gaskiya sun zo sun ga wace su musulunta. Qur'ani da ya ce mafi yawancin su makaryata ne. Aksaruhum kadhibun. Amma ka zo kake ga mutane wai sun musulunta. Su kuma zo karɓi da riƙa. Wai har an nada musu muqaddamai. To mu ma abin da muke ya gansu ne. Kuma wai ina suka sauka? Kuma na aljanu na Najeriya ne ko na duniya ne? Kai na suka fito ne? Daga Niger suka fito? Daga Ghana? Daga sama suka sauko ko daga cikin ƙasa suka fito? Da suka fito ne? Allah ka azurta mu da sunna. Amin. Ka san in kana sunna ba za ka yi ƙarya ba. Ta ba ka bukatan ta. Kai fa abin da kake buƙata Allah ya ce, Annabi ya ce. Ba ka son ƙaran komai. Addini naka ne? Ba naka ba ne. Yadda ya taho ka tafi da shi haka, ba a bukatan kai ƙarya, ba a bukatan kai ƙari, ba a bukatan kai bid'a. Sai sa ahli sunna ba sa bid'a. Mai amfanin ta? Shegiya. Mai amfanin ta? Shegiya. Bid'a. To saura kuma ku ce wani abu na zaga. To ni bid'a na zaga. Na ce shegiya. In kun samu mata uba ku samo mata. Ni bid'a na ce. An gane wannan? Time, Malam Sagiru, ka zama last person. A gurguje. Faɗan cewa 'yan bid'a sun cusa mutane shirka a zukatansu har ma ba sani ba ma. Ban gane ba, kace?
Cewa ba na neman taimakon kowa sai ba na neman taimakon manzon Allah.
Eh.
Abu ne da yake fili.
A fili yake. A'a, akwai wata mata tana Faransa, sunanta Sara. Da ta zo tana ba da nata contribution da ana bugo waya. Kaji abin da matar nan ta faɗa? Ta ce wallahi bayan sun yanke ɗin ma, ta ce yankewan ma da suka yi ita a wannan kalmar ma ita bata ga wani aibi ba, ta gane. A sun yanken ma wannan kalmar ma da aka ce Malam Idris ya faɗa, ta ce wallahi babu aibi a cikinta. Domin kalma abin da ta kunsa ba a neman taimakon manzon Allah sai Allah. To in wannan ne mai aibin?
Ta ce kuma wani comment da ta yi, sai da ta karanta wani comment da mutane suka yi, ta ce wallahi malam, take gaya shi Muhammad, ta ce comment ɗin da mutane kawai suka yi ma ya nuna mutanen nan wallahi mutane sun fahimci su kuma ba sa tare da su, ba su tare da su. Ta ce kuma duk wanda ka ji yana kunkuni, ta ce wallahi daga mushriki sai ɗan bid'a. Ku koma shafin, yana nan ai, ina jin a satin da ya wuce, ku je ku koma za ku gani, ku shiga shafi ne shafin. Ta ce wala duk wanda ka je yana kunkuni akan magana Malam Idris, daga ɗan bid'a sai mushriki. Ta ce wallahi babu Ahlus sunna guda ɗaya tak. Shi sara ta a Faransa take karatu, take yar Niger ne. Wannan mata Allah ya sa mata aqida, wallahi tallahi. Na ƙarshe, kowace muƙabala ko munakasha dole a sa dokoki da ƙa'idodi. A to ai ba abu ba ƙa'ida ai, dole muka je da sa ƙa'idodi. In za mu kafa hujjoji, da me za a kafa? Da ƙur'ani ko hadisi ko da maganganun malamai ko littafin tarihi da koma? Kuma littafan musulunci za a koma ko na sufaye? Ana akwai littafan musulunci, akwai na sufaye. Yawwa, wani da koma? Yawwa. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli wa inna jundana lahumul ghalibun. Ubashshirukum bil khair, la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Al-bushara, al-bushara, inna Allaha ma'as sadiqin wa inna Allaha ma'as sabirin. Fa alaina innama an-nasru ma'as sabri. Hadhihi makidatun wallahu ya'lamuha. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ala Allahi tawakkalna wa ilayhi anabna. Al-munaqasha wal munazara laha adab ma'rufa ma'luma lada al-ulama. Al-munaqasha wal munazara laha adab ma'rufa wa ma'luma. La takunu al-muqabala wal munaqasha bidun adab, bidun shurut, bidun qawaid. La budda min al-qawaid, la budda min al-qawaid likay ya'rifa kullun ma yatafawwaha bihi wa ma yudandinu hawlahu, ma yudandinu hawlahu, la bit-ta'assub wala bil-hamajiyya wala bil-qabaliyya. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Al-hujja, ad-dalil, al-burhan. Man ahala laka faqad takaffala laka. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله أمرنا جميعا بالصلاة على النبي، حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم اعزنا بعزة الإسلام، اللهم اعزنا بعزة الإسلام، وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم أذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك الصالحين. أقيموا الصلاة.